Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 9. Basu wani jinkirta ba suka miƙe suka fice suna shawarar ina za su nufa. Suka nufi wajen dawaki. Gyaran murya ya fara yi sai kuma ya furta, "Lafiya?" Izran ta dukar da kanta, muryar tana rawa, ta ce, "Don Allah ka yafe min idan har na yi wani laifin. Ban san cewa a ƙasa ta bani da ikon fitar da abin da yake zuciyata ba sai yau. Jiya na yi waya da ƙanwata a wajen hutunmu na aiki. Nake sanar mata halin da nake ciki, ina kuka. Na faɗa mata cewa ina iya rasa raina. Na sanar mata cewa lalle ina da buƙatar addu'arta. Na faɗa mata zan sanar wa mahaifinmu don ya saka ni a addu'a. Haka ma zan faɗa wa mamanmu. Na yi kuka sosai saboda damuwar tana da ƙarfin da take iya kashe ni. Ban san cewa an ji maganar ba. Ina ga shi ne ya saka aka kai maganar wajen Gimbiya Najiba." Ta ajiye zancen tana sake saƙa ɗan kuka a hankali. Ta kai dubanta inda ake bugawa, wato ofis ɗinta. Har ga Allah yana dab da katse kiranta saboda irin yadda take masa kuka. Kuma ya fahimci kiran da ta masa ba abin da ya shafi iyalinsa ba ne. Ya so ne kawai ya ce da ita ta zo fada ta shigar da ƙara, abin da yake damunta za a duba, za ta samu mafita insha Allah. Sai kawai ji ƙarshen maganarta, hakan ya sa ya ɗan dubi wayar kafin ya maida a kunnensa ya ce, "Wa kika ce?" Dr. Izran ta ce, "Gimbiya Najiba." Shahid ya ɗan yi tsaye a hankali ya ce, "Menene haɗin ki da Gimbiya?" Dr. Izran ta ce, "Haɗina da ita girmamawa ce, darajantawa ce tsakanina da ita. Bayan girmamawa babu komai. A yanzu ne nake tsoron amsa kiranta, ina tsoron ko an sanar mata ne, domin yanzu haka sarkin bulala ne ke jira na, zai kai ni inda take." Ikon Allah, ya ayyana a zuciyarsa. A fili ko ya ce, "Menene kika ce ɗin?" Dr. Izran ta ringa ɗan dawurwuri kafin ta ce, "Na sanar wa ƙanwata damuwata da burina na son zamowa ɗaya daga cikin iyalan mai martaba. Burina na son auren da na tabbata ya fi ƙarfina. Ina kyautata zaton shi ne ta ji. Don Allah a taimake ni, tsoron sarkin bulala nake ji. A hana shi ta saƙiyata ya kai ni. Zan kawo kaina da kaina, don Allah. A fara bata haƙuri, a sanar mata da a ce ina da ikon hukunta zuciyata, da tuni na yi mata wannan mummunan hukuncin. Ɗauko min abin da ya fi ƙarfina. Ni na san sarkina ya fi ƙarfina. Ni na san ko hanyar da ta bi ta fi ƙarfina. Ba zan ja rigima da ita ba. Ta gama kayar da ni, don Allah a yafe min." Ta idasa tana sake sadda kai. A hankali ta sake sakin ɗan kuka tana kama sunan Allah. Shahid ya gama fassara abin da take nufi kafin ya katse kiran. Ya ajiye wayar ya ɗan zuba wa waje ɗaya ido cike da mamakin, mene? Najiba ce ta tura a ɗauko mata dakto ta yi mata me? Wato ga abin da yake gabanta mai mahimmanci shine za ta nemi wata fitinar? Har ya miƙe ya sake ɗaukar wayar da iya jama'arsa ke aiki da layin. ‘Yar ƙarama ya danna lambar sarkin bulala domin ya san cewa idan har yanzu ba ta fito don amsa kiran da aka je yi mata ba, ta yiwu zuwa yanzu ya ɗauke bulalarsa a jikinta. A lokacin sarkin bulala na dab da ɓalla ƙofar ɗan ofis ɗin Dr. Izran, wata ke ciki jikinta na rawa kamar za ta suma, dan tsoron shigowa kiran ya katse masa hanzari. Tana yin ringin ɗaya ya ɗaga yana kai gwiwarsa ƙasa ya furta, "Sarki." Umarnin wa ya kai ka ɗauko likita?" Ya faɗa cikin fitar da lafuzza a natse. Da sauri ya ce, "Umarni daga hannun malami, cewa umarni ne daga ɓangaren mai babban ɗaki, uwar gijiyarmu." Shahid ya ɗan gyaɗa kai a hankali ya furta, "Na soke." Sarkin bulala ya dake ya ƙara sadda kansa ya furta, "Umarninka shine abin cikawa. Allah ya ja zamani. Rabbi ya daɗa lafiya baya ga goya marayu." Kashe kiran ya fice ta bayan murɗa ɗin da ke jiki ya buɗe ya shige. Ya nufi falon ta direct ya nufi ɗakinta. Dan ya tabbata in dai za ta haɗu da baƙi ba za ta zauna a ɓangaren Ammi har hawar haka ba. Domin ya san cewa in har Ammi ta san da zamanta da baƙi yau ba za ta bar ta ba, balle in har ta san me zaman ya ƙunsa. Najiba kenan. Ƙarfi da yaji ta gama koya masa masifa da surutu a duniya. Idan ta tada fitinar ta kuwa, dama watan ciwon kansa ne ya kama. Buɗe ƙofar ya saka ta ɗagowa da sauri don bata tunanin ganin wani a nan a irin wannan lokacin. Kai har ma sai da gabanta ya faɗi na tsoro don bata tunanin zuwan kowa ba. A hankali ta furta, "Shahid." Idanuwansa akan fuskarta, idanuwansa akan sassan jikinta. Zuciyarsa bugawa take yi da ƙarfi. Gabaki ɗaya tunaninsa ya nemi dakatawa daga abin da ya kawo sa. A hankali ya furta, "Biba." Sai kuma ya juyar da bayansa gabaki ɗaya ya rintse idanuwansa kafin ya juyo fuskarsa a haɗe. Fuskarsa take kallo kafin ta janyo hijabinta ta saka, sannan ta duka a hankali ta furta, "Barka da warhaka, Daddy."
Dubansa ya ɗauke a kanta ba tare da ya bata damar sake furta wani abin ba. Ya furta, "Akan wani dalili zaki sa a ɗauko miki dakta?" Da mamaki ta ɗago tana kallon sa. Yaushe kuma aka fara saka musu dokar wanda za su nema a gidan nan da wanda ba za su nema ba? Waye ma ya isa ya ɗauki maganar nan ya kai masa cewar tana son zama da dakta? Yaushe ta yi dogon barcin da har ake son kawo mata raini ita Najiba Mutallab a mahallin da take gimbiya a cikinsa? Waye ya ɗora dokar nan bata da labari? Kai to ai sai ɗan masani ya saka hannu za a kawo likitocin. Ɗan masani kuwa yana sanar da mai martaba abin da ya girmama tunaninsa ne ya fi ƙarfinsa, wanda ba zai iya ba sai mai martaba ya shiga. Dole ba wai wannan ba ɗan dalilin ba. Kai ta kawar a hankali ta ce, "Ina son su gamsar da ni ne. Ina son su waye dawa?" Ya faɗa yana tsatsare ta da ido. Najiba ta ɗago ta zuba wa fuskarsa ido. Ya subhanallah. Tabbas a yau za ta ƙara tsinewa lokacin da ya shige ta, ya lalata mata duk wani shiri nata, har ya zamo a yau babban tashin hankalinta ita Najiba shine ganin fuskar nan a yanayi na ɓacin rai. A hankali ta ce, "To ama kai me aka ce maka?" Sai da ya ɗauki lokaci kafin ya ce, "Look, ba shine tambayar da na maki ba." Ya sake dubanta a kausashe. Ya Allah, dukkan abin da bawan nan nake ji naka ke ji da shi a kaina, ka sanyaya mana. Ƙwarar ya ɗauki zafi. Ya Allah, ka sanyaya masa da mu baki ɗaya. Ko me ya tunkaro ne da mijina, Ubangiji ka iya mu. Ba ni da ƙarfin iyawa, ba ni da ƙarfin ganewa, ya Rab ka haskaka mu. Ta samu zuciyarta da yin wannan addu'ar. A hankali ta ɗago daga dukawar da ta yi don marabartarsa. Ta zauna bakin gadonta tana dubansa ta ce, "Ina son mu zauna ne mu yi maganar fahimta da ita akan maganar cikina." Shahid da ɗan mamaki ya ce, "Maganar fahimta akan cikinki? Kina da wanda ya dace a ce kin yarda cewa kin yi wa ɓarna ki nemi zama da shi sama da ni ne? No, kin dai ji abin da take faɗa. Shine kike son tsoratar da ita?" Ita ma da mamaki ta dube shi ta ce, "Tsoratar da ita kuma? Ita wa? Wace ita?" Ya ɗauke kansa yana girgizawa ya juya da nufin tafiya. Da sauri Najiba ta miƙe tana dubansa a sanye ta ce, "Shahid, please, ka yi haƙuri mana. Shahid, ba ni da lafiya fa. Me yasa ƙaramin abu ke son zama babba ne? Laifin me na yi?" Juyowa ya sauke idanuwansa a kanta ƙwarai tunda suka gama ganewa juna take da sauƙin kan neman sa afuwa. Shi ma ya sani. Na yanzu ma bai bashi mamaki ba. Da haka yana dubanta da yanayin tsayuwarta a hankali. Cike da gajiyawa da wannan ɓacin ran ya ce, "Baki da lafiyar ne kike neman wata fitinar? Ko an gaya miki dan ke kaɗai aka halicce ni?" Da tarin duhun kan maganganunsa take dubansa da neman haske a furucinsa, don bata ga abin da ya kawo wannan maganar ba sam. Ya ɗauke kansa ya ce, "Tabbas ba dan ke kaɗai aka halicce ni ba, kuma zan tabbatar miki da haka idan na yi aure. Ki shirya amsar abokiyar zama kwana kusa Najiba. Zan kawo miki wacce za ta so ni, za ta so ita ta haifa min, za ta so ta kula da ni. Dama aikin ce haɗa mu aka yi ko? Zan kawo wacce ke so ko da na haɗin ne." Muryarta a kausashen da ya jima bai ji ba ta ce, "Shahid." Idanuwansa ya saka a cikin nata a kausashe bai amsa ta ba. Suka ɗauki lokaci a haka. A hankali Najiba ta furta, "Ban zubar maka da ciki ba." Idanuwansa ya rumtse cike da jin haushin kenan dai ba za ta sama masa sauƙi a zukata ba? Ba za ta taimaka ta sama masa sauƙi ba ko? Okay, fine. Daga haka ya fice ya rufo mata ƙofar ya yi tafiyarsa ɓangarensa. Yana tunanin Najiba ta gama samun damar sa ne ga dukkan alamu. Da har take tunanin tana da ƙarfin hana shi kula mata. Tana maganar ba ta da lafiya ne za ta nemi zama da yarinyar da kawai ta nuna tana son sa, wato ita damuwarta kenan ko? Okay, fine. Zai rikita ta da damuwar nan sosai da sosai ne. Don ba niyyarsa kenan ba, amma kuma zai gigita da tunanin niyyar tasa kenan. Babu abin da ya fi birkita tunaninta irin su samu matsala da shi, ya rinka barinta a cikin duhun abin da bata gane ba. Da sauri ta ɗaga ƙafarta ta bi bayansa ta hanyar da ya biyo tana ta addu'ar Allah ya sa bai rufe ba. Ai kuwa ta samu ƙofar a rufe, hakan ya sa ta juya ta koma da sauri ta ɗauki alkyabbarta ta ɗora a saman ƙaton hijabinta ta fice ta babbar ƙofa ta doshi ɓangarensa ta babbar ƙofar. Ta shige babban gate ɗin sannan ta nufi ciki. Ya zamo duk wani ma'aikaci yana gaishe ta da daraja da duƙa. Har ta isa ƙofar babban falonsa ta saka hannu ta buɗe, bata ko nemi izinin shiga ba. Mutum biyu ta samu a nan suka gaisa sama-sama ta wuce bata dakata ba. Hakan ya sa su ɗan masani miƙiya suka bar wajen domin rabon da mai babban ɗaki ta biyo ta nan har sun manta. Tunda aka musu hanyar bi ɗin nan ma gaskiya ba sa biyowa ta nan. Shi yasa suke baje kolin su a nan ɗin saboda matan mai gidansu ba biyowa suke yi ba. Bai tsammaci ganin ta a falo na biyu ba sai da ta buɗe ta shigo. A kishingiɗen da yake sai da ya ji kamar an shaƙe saboda hanyar da ya ga ta ɓullo da ita.
Hanyar nan fa ita ce maza ke yin zaman fira babu dare babu rana. Ƙafafuwan Biba a fili babu safa ta ratso ta shigo. Nan da nan nadamar rufe hanyar nan ta shiga zuciyarsa. Ya miƙe rai ɓace ya ce, "Ta nan kika biyo?" Ya faɗa yana nuna hanyar. Najiba ta ƙaraso da sauri tana cire alkyabbarta ta ce, "Ka yi haƙuri, shi yasa na ɗora alkyabbata na rufe jikina." Shahid, wa me yake faruwa ne? Gabaki ɗaya na gaza gane kanka. Shahid, ban zubar da ciki ba, ban sha abin da zai yi wa cikina illa ba. Cikin da ban san da shi ba ne zan yi masa gangancin zubewar? Shahid, me zai sa na zubar da cikin sanna, cikin mijina? In ba na son cikin, ai ba zan ɗauke shi ba Shahid. Kuma ka yi maganar wai ko ba ni da lafiya ina neman fitina. Da wa zan nemi fitina Shahid? Abin da yasa na nemi zama da su don ina son ƙarin bayani ne. Shahid, yaya za a yi a ce ni na zub da cikin jikina? Ta yaya za ka yarda da maganar nan Shahid? Ka fi kowa sanin wace ce ni. Don Allah kar ka. Sanin wace ce ke ɗin ya sa na yarda cewa babu abin da kika tsana irin abin da zai saka miki rashin lafiya ko zai ɓata miki jiki ko kuma ya hana miki sakewa da tsotsa da jigilar kukan bebi. Ya faɗa a kausashe yana tarin numfashinta. A tsorace take kallonsa, jikinta na sake mutuwa sosai, zuciyarta na ɗaukar raɗaɗi. A hankali ta ce, "Shahid, ka bari su zo mu tattauna da kai da su, ko kuma ni in je in same su idan ba za ka yarda su zo nan ba. Dr. Isran da Dr. Muhsin, please." Shahid ya koma ya gida yana duban TV ɗinsa. Najiba ta zuba masa ido, zuciyarta sai bugawa take. Sai da ya jima kafin ɗan kansa cike da isa ya ce, "Babu inda za ki je, kuma su ma ba za su zo ba." Gabaki ɗaya Najiba sai ta fara tunanin ko dai da wani abin bayan wannan. Menene ya zafi har haka fi sabilillahi? A hankali maganarsa ta ɗazu ta zo mata. Ta dube shi da kyau, muryarta a sanye. Ta ce, "Daga na ɓata maka rai akan abin da Allah ne ya ƙadarto min, sai ka ce wai za ka ƙara aure? Haba Shahid." Wani irin bugawa da zuciyarsa ta yi sai da ya rintse idanuwansa kafin ya buɗe a hankali ya dube ta a nutse. Sannan ƙasa-ƙasa ya ce, "Wace kike harin zaman lafiyarta? Ita ɗin zan aura, dan ni ba mijin ta ce ba ne ba. Ki je ɓangaren ki, in dai ba yarda kika yi cewar ki sha abin da ya min sanadiyar cikina ba, kar ki zo inda nake. Idan kika yarda kika zo, za mu iya zaunawa, sai ki zo mu yi sulhu." Daga haka ya ɗan ƙara volume ɗin TV ɗin, ya ci gaba da kallon sa hankali kwance. Ta jima tana kallon sa, ta jima idanuwanta a kansa. A hankali a hankali ta rinƙa tunani kamar haka. Ga inda maganar ka take. Maganar auren ce ta shigo cikin maganata har za ka wulaƙanta ni? Aure za ka yi? Akan wace hujja? To wai wace ce kake cewa ina harin zaman lafiyar ta ne? A hankali ta miƙe, har ta juya za ta tafi, ta tuna wata fitinar ce idan ta sake bi ta babbar ƙofa. Sai kawai ta juya ta nufi korido ta tafi ta buɗe, ta shige ta je har ɗakinta, jikinta na rawa sosai da sosai. Tana zuwa ta zube a saman gadonta, wani jinin na yanke mata saboda a cikin zubarsa take dama, kuma ga ɓacin rai sai ya ƙara yawa. Ya rinƙa murɗa kamar wacce take naƙuda. Haka ta yi ta murƙususu da ciwo da kuma zufa har aka kira magariba aka gama sallah. Tana juyowa a kwance a saman gadonta, bata iya tashi ba. Jin shirin yayi yawa ya sa Ammi biyo sawunta. Tana zuwa ta same ta a kwancen nan sai nishi take yi. Hankalin Ammi ya tashi sosai. Ta kama ta tana faman tambayar jikin ne. Najiba na jin ta a jikin Ammi, ta fashe da kuka tana sake cusa kanta a cikin jikin Ammi tana kuka tamkar ranta zai fita. Jikin Ammi har rawa yake na tashin hankali. A rikice ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da raina zai wulaƙanta min ke, ya saka ki kuka haka, cika ni ina zuwa, cika ni." Ɗif kukan Najiba ya tsaya. Da sauri ta sake kankame hannayen Ami, murya tana rawa. Ta ce, "Ami, dan Allah kar ki je. Ami, kin san ko? Na tabbata ni ce mai laifi, domin duk rintsi baya fushi da ni har haka. Idan ba ni da lafiya. Ami, laifina ne, na tabbata akwai abin da na yi." Ami rai ɓace ta ce, "Najiba, zan saba maki, zan yi maki duka a wajen nan. Yanzu Najiba kin yi lalacewar da zaki kwanta kina kuka akan namiji? Oke, kenan gaba gaba komai na iya samun ki ko? Najiba, idan shi bai ga tsufana ya ɗaga miki kafa kun shirye kanku ba, ke ma ba za ki gani ba, sai ki zauna kina kuka, ɓacin ran nasa ki nemi kashe kanki, ni ma ki kashe ni?" A raunane Najiba ta ce, "Ami, Ami, please Ami." Ami ta tura ta ce, "Kuma na ce zan masa magana zaki hana ni Najiba?" A raunane sosai Najiba ta ce, "Ami, dan Allah karki ɗaga masa hankali. Ko menene zai wuce insha Allah Ami. Ni ba ma shine yake damuna ba Ami. Ba ma shi ba ne please, jikina ne kawai babu daɗi." Ami ta riƙe ta da kyau tana miƙar da ita, ita ma ta taimaka mata. Bata saki jikinta ba saboda a yanzu duk ƙarfi ya ja baya, ba kamar da ba ne. A hankali ta kama ta ta ɗauko ki ɗinta, bata ce da ita komai ba. Ta ja ta suka nufi ɓangaren ta, ranta a ɓace.
Suna shiga ta dubi Andiya da duk bata cikin hayyacinta, ta ce, "Ke, je ki ɗauko min kayan mamanki kamar kala 5 ki kawo min yanzu. Ki haɗo da turarukanta da duk wani abin buƙata." Andiya ta amsa da ta nufi ɓangaren su. Ami kuwa ta ware ɗan makullin da ke sada Najiba da ɓangaren ta, ta je ta saka ki ɗin ta baya irin yadda ya saka nasa daga ɓangaren sa. Sannan ta dawo fuska a ɗaure ta ce, "Ki tashi yanzu ki wankan yamma. Tun da dare ya yi baki ba kafin ki fito. Za mu gyara miki ɗakin ki yadda za ki ji daɗin sa." Najiba ta miƙe jiki babu ƙarfi za ta nufi ciki. Ami ta kirayi sunanta. Dawowa ta sake sadda kai a tausashe. Ami ta ce, "Ki ɗin da na saka ko da wasa kar na jikin cire da hannunki. Ki bar masa, idan ya tashi cirewa zai bi hanyar ta dace ya cire. Sannan ki kama kanki. Na faɗa miki ki kama kanki. In ba haka ba zan saɓa maki. Maza ki abin da ya dace, ga abinci nan da magani ki sha. Allah ya baki lafiya." To masu saurare, a nan.